Freedom, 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 freedom.
Muryar jama'a.
Duniyar mu a yau shiri na Freedom muryar jama'a FM. Duniyar mu a yau shirin Freedom muryar jama'a FM. Na faɗakarwa ga al'umma, nishaɗi har ilmantarwa.
Duniyar mu a yau, shirin Freedom muryar jama'a FM. Da faɗakarwa ga al'umma, nishaɗi har ilimantarwa.
Farko na sa sunan Allah Ubangiji.
Ba sai ma na sa ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wani sabon shirin na Duniyar mu a yau, wanda yake zo muku a ranakun Litinin zuwa Alhamis kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Ashir Bello Mahmud nake muku marhaban a cikin shirin, kuma zan gabatar tare da abokin aiki na
Bala Nasir. Jama'a, assalamu alaikum.
To a yau a masu sauraro shiri ne na musamman, kuma tuni bakin mu sun hallara, wanda za mu tattauna ne kan abin da ya shafi wato al'amuran harkar noma amma a damunar bana. Kuma muna tare da Dr. Aminu Alhassan Fage, barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Daga sashen nan na harkar noma ko ilimin agriculture za mu
Binciken aikin gona, wurare masu kamfan ruwa ba.
To, masha Allah. To, sannan a gefensa akwai Alhaji Shu'aibu na Iya, wanda shugaban ƙungiyar manoma ne masu amfani da ruwa na wato noman rani. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Sannan akwai Alhaji Barau Yusuf a Gwarmai, wanda malamin gona ne. Barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sannan akwai Dr. Halima Muhammad Isa, ita ma daga can sashen ilimin gonar, musamman ɓangaren ilimin da ya shafi tsirrai a jami'ar ta Bayero. Barka da shigowa, Dakta.
Assalamu alaikum, na gode.
To, tunda mun ce maganar noma ne a damunar bana, kuma ga manoma, zan so Alhaji mu fara ji daga bakin Alhaji Shu'aibu na Iya, mu ji yaya kuka kalli damunar bana ku manoma, aya ta zo muku?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahmatu wa baraka ala Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Jama'a, assalamu alaikum, ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Aisha, noma na damuna a bana mune masu kyakkyawan zato, saboda duk lokacin da ga damuna ta ɗan jinkirta, to mu a gurinmu manoma muna farin ciki da ganin cewa in Allah ya yarda damuna muna sare za ta yi albarka. Don kada mu ɗauki kamar bara mun ɗan samu an ɗan samu akasi kaɗan, saboda damuna ta yi nauyi kuma an samu kaka ta ɗan samu ƙarancin ruwa. Amma in Allah ya yarda a bana bisa halamun manoma sun gama shirya tsaf, suna jiran damuna, kuma cikin yardar Allah in Allah ya damuna za ta faɗi dan muki, kuma in ta faɗi a cikin yardar Allah ta faɗi mai albarka in Allah da. Manoma mun fahimci cewar duk lokacin da aka ce da kai da ta irin wannan sammakon ta faɗi, ka san shi manomi ƙarfin gwiwarsa ga damuna ta faɗi da azama, saboda halin da muke ciki a halin yanzu. Tun shekaru irin na baya ma da jama'a ba su yawa irin haka ba, to bare yanzu da idan ka dubi in an ce me ƙashin maƙogaran rayuwar jama'an Najeriya, to in Allah ya da noma yana cikin abin da idan bai zama na ɗaya ba sai zai zama na biyu. To duk yayin da aka ce da kai damuna ta, to manoma a shirye suke, mun kuma shirya muna jiran damuna ne ta faɗi. Illa dai muna kira ga manoma kowa iredi, babu abin da zai kawo noma a kasi sai dai abu ɗaya.
Menene wannan abu ɗaya?
Manoma sun shiga cikin ɗimuwa da damuwa akan harkar ta taki. Wannan taki shine cikin abin da ya gama dubun zama manoma da su a yanzu, saboda ƙasa babu abinci ba magana, kuma yanayi ina mu wannan ƙasa ta musamman munan arewacin Najeriya kamar wannan irin su Kano, Sokoto, Katsina, Zamfara, Jigawa.
Kana cewa arewa maso yamma A kasa ko gabas?
Yamma maso yamma. Ah, sorry, arewa maso yamma, ya arewa maso yamma. Mun fahimci cewar ƙasar tamu muddin ba taki to noma zai samu akasi, domin ƙasar ta riga an saba mata taki, ta riga ta Mu a ganin mu fa, amma tun dai kama zo kan masana, mu a namu a ganin manoma, muddin ba taki na noma zai samu na kasa.
Amma za ka ga kamar alal misali waɗanda ba manoma ba da kuma mutane da suke kallon al'amura daga nesa, suke kallon harkar noma, sai suke ganin cewa ruwan nan da bai sauka da wuri ba kamar wata alama ce da ta sa mutane suka ɗan firgita kaɗan, suna tunanin anya kuwa kan ruwan nan ya sauka kuma ya kasance bai kai ma tsawon na bara ba, fata ake ba.
Babu komai.
Ko a ilimance, a gargajiyance, kuna ganin rashin saukar ruwa da wuri zai saka damuna ta yi tsaiko, ta yi nisa?
Wallahi Kwarai kuwa. Mu a ilmancen mu na noman muka sani, wallahi wannan tsaikon damuna ba shi yake ba mu tsoro ba.
Yanzu kana cewa duk manoma sun share gona.
Sun share gona, sun yi komai, wani ya je An fara shuka, an fara shuka.
An fara shuka.
Kamar nan misali irin ƙananan kuma Tudun Wada, Doguwa, Kiru, Bebe, Jirano, duk sun shuka.
Kudancin nan dai.
Yau wani da kudancin nan.
Su sun samu damuna.
Eh, sun samu damuna. Kamar nan irin su Garin Malam, Kura, nan haka zo irin su Kumbotso, Dawakin Kudu, su ne ba samu ba. Sai kuma abin da yi arewacin yawa. To amma wannan baya ba mu tsoro wallahi, irin harkar takin nan. Domin Harkar takin nan.
Harkar taki.
To
Shi
Za mu zo magana Za mu zo kan magana irin kalubalen ma da za kuke fuskanta da bukatunku, da kuma yanzu muna so mu ji akan damunar banan da kuma wato irin shirin da manoman ya kamata a ce sun yi.
Za mu zo kan magana.
To bari mu da haka gare ka, Alhaji Barau. Ita ga bayanin da shi a Alhaji Shaibu yayi, kuma zan so mu ji daga bakin ka, tun da ya ce gashi manoma daga can ma kudancin Kano sun riga sun fara yin shuka, kuma mutane suna da tsoro, musamman al'umma, har manoman ma wasu daga cikin su, tunda akwai wanda ka san noman nan shiga suka yi da ka irin su Malam Bala suna birni, suka ce bari su je su fara noma. Da aka kira ka ce kowa da kowa ya shiga noma, gwamnati ta amince, to sai aka ce bari a fada da wasu su dama sun tsorata da ganin cewa damuna a bara ba ta yi harshe ba, kuma a bana ga ba ta sauka ba.
Ga ta nan ga
To, Malama Aisha da sauran masu rare da kuma yan uwa manoma. Kamar abin da shi sarkin noma ke faɗi, eh, haka ne, manomi bai cika jin tsoro ba idan aka samu jinkiri irin wannan. Amma akwai tsoron. Dalili shine idan manoma za su yi lissafi, kullum kada ka lissafi da yau ruwa ya sauka ya wadata bari in shuka. Abu biyu ake lissafawa. Bara yaushe damuna ta sauka, yaushe ta ɗauke. Sai ka lissafi, to bana yanzu da muke ciki daidai sanda ta faɗi bara ne koko ta zo da wuri koko ta makara. Sai ka lissafin kwanakin da ya rage maka. Kar ka yi la'akari cewa eh za a samu ruwa ya wuce na bara. A'a, to kaddara cewa daga yanzu zuwa lokacin da ruwa ya ɗauke na bara wata nawa ko sati nawa ko kwanaki nawa nake da su. Sai ka yi la'akari da irin da zaka shuka, wanda zaka ɗauki irinka ya nuna, ka kwashe irinka ka bar laima a gona. Kada manomi ya shuka irin da laima za ta bar masa irinsa a gona. Ma'ana manoma su la'akari da neman iruka na wuri. Abin da ya sa na da shi cewa babu tsoro, saboda bincike da aka yi ta yi a shekaru baya ya samo mana da iruka da yawa wanda wannan yanayin ba zai firgita mu ba. Idan manomin masara ne kai, idan da kana shuka wacce take yin kwana 120, 130, yanzu mun shiga watan shida, muna 13 ga wata, bara wata ya ɗauke a watan tara. To kaga sai ka lissafi, to daga yanzu zuwa ɗaukewar ruwa, muƙaddara ba fata muke ba, amma mu ɗauka cewa kamar yadda bara ya ɗauke zai ɗauke bana, to kwana nawa ko sati nawa ko wata nawa ya rage maka? Sai ka duba a jerin irukan da ake da su, wanne ne zaka shuka a wannan tsakanin ya nuna ya baka abin da kake so, ka ɗauke shi a lokacin da yake da ragowar lema.
Kana cewa duk irin nau'in abincin da muke shukawa, musamman mu ɗauka a nan arewa maso yammacin Najeriya, kuma shi tunda a sarkin noma ya ba da misali da ƙasar tamu ga yadda take. Akwai irirrika da aka shirya suke nan kuma a kan farashin da manomi zai iya siya ya shuka su yi daga nan zuwa lokacin da ruwa ya ɗauke a bara kenan. Kuma mu ɗauka daga nan watan Mayu kenan fa zuwa watan Satumba.
Eh, haka ne. A watan watan shida.
Watan 6 zuwa watan 9.
Watan shida.
Watan 6, wata 9.
Yawa, watan bara ne aka fara daga watan Mayu zuwa watan 9. To yanzu kuma daga watan 6 zuwa watan 9.
Shida.
Shi ma watan shidan yanzu an shiga tsakiyar sa.
Mun je 13 ga wata yau. A to gaskiya ne akwai, domin in wake za ka yi da waken soya da farin wake, akwai iruran da suke nuna a tsakanin kwanaki 85 zuwa 90. Farin wake akwai wanda za ka shuka daga kwana 60 zuwa 65 ka fara matsinka. A idan masara za ka yi, akwai masara da take a kwana 85 zuwa kwana 90. Idan dawa za ka yi, Akwai dawa da take kwana 90 zuwa kwana 100. Idan gyaɗa ce, akwai gyaɗa mai yi 80, 85, 90 tama. Su duka irukan nan, Malama Aisha, akwai su. Amma duk da ba mu shiga rukunin shawara ba, saboda wannan gabar ita ta dace in faɗi da wannan shine matsalar da muke fuskanta ga manoman mu shine manoman mu yanzu sun ɗauka kowa mai ilimi ne ya iya, saboda ka ba sa yawan tuntuɓan malaman gonar da suke tare da su. Kuma jihar Kano da ma yawanci jihohin arewa maso yamma nan gaba ɗaya, Allah ya albarkace mu da masana a ɓangaren aikin gona, da na hukumomin bincike, da na jami'o'i, da na hukumomin bunƙasa ayyukan gona irin su NADA, su SARDA da sauransu. Akwai ma'aikata ƙwararru wanda za su baka shawarar ta dace. Zan baki misali abin da yasa ce ba sa yadda. A satin nan na je kasuwa, sai na samu manoma suna sayan maganin feshi a gun mai sai da maganin feshi a kasuwa. Tunda bai san da ba, ni ma na shiga ruga na ce ni ma manomi ne, sai na ce a bani maganin feshi na ciyawa na masara wanda ake cewa a tarzin. Sai ya ɗauko kilo 1, sai ce min 3,500. Ce a ai ni wanda zan yi mai fi goyo biyu ba, ba kwa ba da rabi. Sai ya ɗauko buta kilo, shi kuma sai ce mutum fesa wannan, shi 1,500 ne. Amma kin san matsalar ba farashin ba ne yasa na kawo wannan misalin.
Tashi ba.
A'a, shi buta kulon ka fesa na shinkafa ne, shinkafa, gyada, albasa, waken soya. In dai yana da kyau ka fesa a gonar masara, to ba za ta fito ba. To amma haka ya ce gata da saya.
Ya kashe ka tun daga farko.
To wayannan matsalolin suna daga ciki wanda manoma ya kamata su sa ido su kuma yi haƙuri, ba raina masu ilimi kai ba. Duk inda malamin gona yake da manomi mai ilimi ne, kuma tare muke cuɗanya. Manomi ya kawo shawararsa, malamin gona ya kawo shi, a kai ga nasara. Da haka su riƙa tuntuɓar malaman gona kusa da su kafin sayan irin, lokacin shuka irin, abin da irin yake so a masa dan a samu amfani mai yawa, tsawon lokacin da irin zai yi, maganin da za a fesa, yanda za a fesa, lokacin da za a fesa. Wannan su ne turken nasara ga manomi inda yana so ya noman sa ya ci riba.
To za mu dawo gare ka domin za mu ji wata kai za mu so mu ji Malam Bala, kasan dole shi ma san zai dire tunda yana harkar nan ta jarida. Za mu so mu ji ya aka yi, alal misali, ya sa karke da wannan shi wanda yake yi wa mutane, alal misali, yake ba su ilimin da bai kamata ba, ko dai ya sa ya bar aikin, ko kuma ya kashe inda zai ƙara ƙwarewa in sana'a zai yi ta da gaske.
Shi ne ake Shi ne ake cewa farkon noma da kashe yabanya.
Shi ne. Subhanallah.
Bari mu je ga dokta. Ka ji fargaba da kuma rashin fargaba da waɗannan bayan Allah suka bayyana. Menene fargaba? Shine damuna har yanzu muna jiran ta sauka. Menene rashin fargaba? Cewa komai zai yi daidai, kada a sa tsoro a zuciya.
To,
Amma magana ita ce, ƙasar noman nan, ko a bincike kun san nau'ukanta. Tsakanin kilomita kaza za a samu canjin ƙasa daga nan zuwa can. Ban san yadda kashin yake ba a Kano, nau'o'in wannan ƙasa ta noma, yadda wannan tana da jibiri, wannan ba ta da jibiri, wannan Jigawa ce, nan kuma akwai marmara da sauransu. Ya kashe-kashen ƙasar noma yake a Kano?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kusan duk bayanan da malaman suka yi kamar akan turba yake. Shi nau'in ƙasa, akwai shirye-shirye da muka yi a baya da suka gabata, mun yi bayani akan kala-kalar ƙasa da ake noma. A zahiri, a kimiyyance, dama muna faɗar cewa ƙasa nau'in ta kashi uku ne. Akwai wadda muke cewa sandy soil, ma'ana yashi ce tsaba.
Jigawa ke.
Eh, akwai wadda muke cewa clay soil, ita kuma ga ɓangare ɗaya kenan, wannan a ɗaya ɓangaren take, wannan a ɗaya ɓangaren take. Ita ce laka. Sannan akwai wadda take tsaka-tsakin su, wadda muke cewa loamy soil. Ita ana ganin kamar kashi 50 da 50 ne na wannan da wannan, ko kashi 60, haka dai abin da ya kama. To, kamar yadda ka faɗa, ka ce yanayin ƙasa, ƙarfinsu gaskiya ya bambanta. Misali, ita a sandy soil ɗin nan, yashi, kowa ya san yashi bai da ƙarfi, ba kowane iri za ka sa a wajen ba. Amma kuma yadda Allah ya halicci tsirrai, akwai wanda su a cikin yashin suke so, kamar dabino, kaga yana yi, irin su giginya duk suna yi a cikin nan. To amma Akwai yadda za a yi a inganta ta yadda za ta dawo a iya shuka wani abu a kai har ya amfana. Ita kuma waccan ta gefe ɗaya da muke cewa clay soil ɗin mu na lakar, ita ma za ka ga ita mai ƙarfi ce, tana da sinadarai na abincin tsirrai sosai, amma kuma abin da a kimiyyance muke cewa porosity, tana riƙe ruwa sosai. Kaga ita ta fi yashi, tun da dama yashi kowa ya san ba zai riƙe ruwa ba. To amma ita clay soil tana riƙewa, sai dai wannan porosity ɗin, ma'ana samun wani gap, ƙofofi na iska da suke shiga, saboda ta nan ne saiwoyin tsirran da za a sa suke samun iskar wani oxygen da muke shaƙa mu ma. To ita gaskiya na wannan na clay soil ɗin a matsa suke, ba kowane nau'in iri ba ne yake zama a ciki kuma ya kawo. Sarkin noma ya sani, ko shinkafa ce, ba kowace shinkafa ma za ka sawa.
Shugaban ƙungiyar manoma akwai sarkin noma yana can gargaje ka akwai sarkin noma yana can ina zaune.
To, To so Yawa, to ita wannan tsaka-tsakin da muke cewa loamy soil, ita ce wacce a ko'ina aka fi yadda ita ce ƙasa wadda za ta ɗauki kusan akasarin dukkan tsirrai da ake shuka, saboda ta haɗa wa'annan me zan ce characteristic, doctor?
To sarkin noma na wannan shi.
Nau'o'in.
Nau'o'in, kamar a ce kamar quality da abin da za a ce quality, Ingancinta ya haɗa nau'in nan guda biyu.
Ingancinta.
Ka gani, so shi yasa a koda yaushe, kamar yadda kace ko kilomita kaza kilomita kaza za a iya samu, ai a wurin a cikin gona ɗaya ma, daga wannan gona zuwa nan gona za a iya samun bambancin ƙasa. Kaga ba ma magana nisan kilomita ba ne, amma dai galibi mu nan a Sudan Sabana, yawanci zaka ga ƙasar mu tana da wannan dangin yashin, tana da ɓangaren lakan, kuma tana da ɓangaren haɗakar ta loamy soil. Kawai dai yana bi ne ga a ina manomi yake. Ka gani, yawanci kamar wajen fadamu zaka ga saboda yadda kogi ke kawo ƙasa, akan samu abin da ake cewa deposit ko, shi yasa tafi inganci. Zaka ga tana da ƙarfi saboda sinadarai da abubuwa da ake wankowa daga can sama a kawo, zaka ga duk abin da za a shuka zai kyau. So to amma kaga kamar ita ƙasa inda duk gona, muna ba manoma shawara dama, duk inda gona ta kasance kamar yashi ne, to mukan yi magana cewa a inganta wajen da sa takin gida, ma'ana ko compost irin wanda aka tara shi ya zama bola ya taru, ko kuma irin sharar gona ma a sa ta a wajen, yana ƙara wannan danƙon ya rirriƙe wannan yanda shi yashin kaga zai zama ya zama kamar gam ne, Ya haɗe ya riƙe ruwa.
Ya haɗu.
Ƙara ƙarfin ƙasa.
Ya ƙara ƙarfin ƙasa. Kaga shine har in an abin da aka shuka zai amfana. Ita ma waccan clay soil ɗin, idan ana sa inganta ta, akan sa mata compost ɗin, saboda shi ma yana inganta, ya sa wannan porosity, wannan ƙofofin su buɗe, su ƙara buɗewa saboda a iya sa wani abu. Akwai wata karin magana da turanci a ɓangaren aikin gona muke cewa "All productive soils are fertile, but not all fertile soils are productive."
Da turanci ke.
Turanci ne, amma abin da ke nufi shine duk ƙasar da za ta baka wani amfani, to tana da ƙarfi. Ƙarfi yana nufin tana da sinadarai a ciki da ake buƙata.
Tana da taki.
Yauwa, tana da taki, amma kuma ba kowace ƙasa mai ƙarfi ce za ta baka amfani ba. To shine muke ka irin wannan abin na ita laka, saboda kaga tana da ƙarfi, amma ba kowane nau'in iri ne yake hawa kai ya tashi ba. So wannan a taƙaice shine.
Na je lokacin da na je bautar ƙasa a kudu ne, sai na lura da duk abin da suke yi, kuma inda na zauna ga gona nan iya ganin ka, an ce duk abin da nake so in ɗiba yi. Sai na ce, sai na yi wa kaina shawara, bari in kawo musu noman gyaɗa. Ba sa gyaɗa. Sai na zo da share guri, aka yi aiki na zuba gyaɗa. Da aka zo farɗan gyaɗa duk ba ta fitowa.
Saboda tana da ƙarfi.
Saboda kaga ƙasarsa a can, yauwa. Kuma abin da ke ƙara ga Dr. Halima ta sani, muna da abin da muke cewa mineral recycling. Kaga can su ruwansu yawanci zaka sun fi samun bishiyoyi fiye da ciyawa da muke da shi a nan sabana. So wannan ganyen da yake faɗuwa a ƙasa, ka san yana abin da muke cewa turanci litter kuma yana kawo ya riɓe, ya ƙara taki in yayi decomposing ya riɓe ɗin. To wannan yana ƙara nauyin ƙasar ma a wajen. Shi yasa ko da noman ka zo, ai su babban matsalar 'yan kudu shine gyaran gona.
Kafin kai gyaran gona akwai wahala.
Haka ne.
Dole ka sassara bishiyoyi. Bayan sare bishiyoyi, idan ka ce kana son kuma ka hude ƙasar, sai kaga ka hude ka, sai ga fa yanda garmanmu za ta shiga nan ta ɗebo ƙasa, su can in ka sa sai ga ka ɗebo taki before ka tarar da actual ita ƙasar. To kaga in ka ce za ka sa masa gyaɗa a can, ga dai sinadarai da komai, tana da ƙarfi, ba ta zama can ciki tun da dama su ai subterranean a ƙasa take, dole tana can. So kaga wurin zai haɗe ne. Dole ka ba mutane wahala garin farɗowa ma, kaga yawanci duk a can za a bata.
Duk a can.
Eh, abin da ke faruwa kenan.
To Dakta, da shimfiɗa muke yi, kuma kin ji duk inda aka taho, kuma tunda batu ake na damunar bana da yadda za a sami albarkatun wato noma, akwai al'umma suna ganin cewa akwai batun canjin yanayi, duk da cewa gashi shi a Alhaji Bara'u ya faro batun cewa irin nan shi ya kamata manoma su nema mai gaggawa. To batun da za mu so mu ji kekin kalla a naki ɓangaren, tunda kin san abin da shafi shuke-shuke da kuma wato yanda za a samu ma yabanyar ta kyau. To kina ganin a damuna ta bana da yanayin da muke ciki da kuma yanda al'ummar Najeriya suke kallon harkar noman, musamman a nan arewacin arewa maso yamma, kina ganin wanda al'amari ne ya kamata a ce manoma daga zarar sun ga ruwa ya sauka ya kamata a ce sun mai da hankali a kansa, la'akari da canjin yanayin da lattin ruwa da ma kwararowar hamada da ake gani?
To alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana dai sun faɗa, kuma da abin da suka faɗa haka yake. Amma abin da yake damun mu yanzu, kuma kowane manomi ma, harkar nan da ta canjin yanayi wanda ke climate change ko global warming, wato ɗumamai yanayi, duk sun sani, manoman nan sun sani Allah shi ke da zamani, shi yake kawo wannan canjin. Amma kuma yadda ya kawo wannan canji kuma ya ba mu yadda za mu yi mu amfana daga canjin. Duk wani manomi ya san cewa yawan ruwan da ake samu in ya dubi wasu shekarun baya da yanzu ba ɗaya ba ne, dalilin canjin yanayi. Saukowar ruwan, wato intensity, zuwa ƙarfin yadda ma ruwan saman ke saukowa, wannan ma ya canja, yana ɗaya daga duk harkar nan ta canjin yanayi, ko ba gaskiya ba? A da duk mun sani ana marka-marka, ina marka-marka yanzu? Ina ga markan ma ɗaya akwai ta kuwa? Bale a zancen Ba a ma ganewa, ko ba gaskiya ba?
Ba a ganewa mata.
Duk dai harka ce ta canjin yanayi. Yawa za a ce maka in ka je station da suke nuna maka cewa ga yawan ruwan da ya sauko a daminar bana ko daminar bara, za ga yana raguwa ne, ba don komai ba, duk dai harka ce ta canji yanayi. Mu duba yanayin zafin yanayi, temperature ya hau, ya hau. Yanzu kamar mu da muke North West, ai ba mu san irin temperature da ya kai 40 ɗin nan ba, 40, amma yanzu har sama da 40 muna samu.
43.
To 43. To wannan yana da tasiri sosai akan ma ƙasar, abinda muke cewa soil temperature, zafin ƙasa, da air temperature, wannan ɗumama ta iskar da ke sama. To duk wannan harka ce ko dalilai ne na climate change wanda yake kawo manomi fargaba. Yanzu misali akwai ga extension agent, baturen Gona.
gona.
Za ki ga kamar yadda ya faɗa, wasu ba sa son shawara, suna ganin sun iya. To ko da ka iya, an ce idan kana da kyau ka ƙara Da wanka.
Da wanka.
In ka nemi shawarar masana, to za a gudu tare a tsira tare. Ruwan farko in ya sauko, za a ga manoma suna Allah Allah su je gona. To wannan fa zafin da na soil temperature, wannan ɗumaman ko zafin ƙasan nan fa yana buƙatar ya samu isasshen ruwa ya huce kafin ka yi shuka. Idan ba ka yi haka ba, to irin da za ka sa zai mutu, zafin nan zai mai yawa, zai mutu. Ka zuba kuɗinka, ka zuba lokacinka, sannan a zo ba a samu abin da ake so ba, kaga ai ba daɗi, buƙatar maji haji sallah. So duk waɗannan abubuwan kowane manomi ya yadda, kai ba ma wanda yake noma ba, duk an yadda da wannan canjin yanayi. To me za a yi a gani an tafi da canjin yanayin kuma an samu biyan buƙata? To shine abin da manomi ya kamata ya yi. Kuma ya za a yi ya samu abin da yake so? Sai ya nemi masana.
Sai ya nemi masana. Labarin da baturen gona ya bayar, kaga ba dan shi yana da ilimin ba, wannan
Maganin feshi da
maganin feshin nan da aka bashi, Kaddara yana da hekta 10.
aka zai je. Subhanallah.
Kaga an yi asara. So manomi ko manoma, dole ne mu yadda akwai canjin yanayi.
Wannan Daidai yake da gobara.
Wallahi daidai, gobarar ma ta daji mai wuya kashewa. So dole ne manoma su yadda akwai canjin yanayi, akwai ɗumamin yanayi. Allah ne ya kawo shi kuma ya bamu a giyan cikin hukuncinsa, ya bamu yadda za mu yi. Na ɗaya, akwai irirrika kamar yadda ya faɗa. Akwai abin da muke kira da turanci early varieties, irirrika masu yi da wuri. Akwai abin da kuma ake kira ma extra early variety, irirrika masu yi da wurwuri. Yes, akwai, kin ga biyu kenan. Akwai abin da muke kira kuma drought tolerant varieties, masu jure rashin ruwa ko fari. To kamfan ruwa kamar wannan da ya fito daga wannan center ta Dryland for Agriculture. To me zai hana, tun daga dai da canjin yanayin, ga kuma yadda za a yi? To abin da ya rage wa manomi shine ya nemi mafita, ya je wajen masana, a nemi irin nan. Wajen neman irin ma, bayan ka nemi iri, hatta salon shukan ma fa ya bambanta. Ko ba gaskiya ba? Akwai shukar da za ka yi kai asarar irinka. Nan ake zancen iri na da tsada, taki na da tsada. To dole ne ka nemi shawarar baturen gona cewa ya sa ya nuna maka cewa a salon shukan ma wanne ne zai kai ka gaci, ko ba gaskiya ba? Wannan takin da muke gani yau, an ce buhun taki 30,000. To ka je ka sayi taki 30,000, baka san ya ake zuba taki ba a gona, asara za ka yi. Da yawa mun sani manoman mu a karkara, zuwa za a yi a ɗauki kwanan sha, a ɗibi takin nan a makala a hammata kawai, ana dumbuza, ana jefa, ana watsa, ana abin da muke calling broadcast. Yana da illa, illoli ma masu yawa. Na ɗaya, za ka yi asaran takin ka, ga tsadar shukar da kake zubawa tana iya konewa, saboda idan ya dira akan shuka, ba so muke dira akan shuka ba, a wajen da jijiyoyin shukan da suke wanda za ta iya amfani da takin ake so. Kaga nan ma akwai salon zuba taki wanda manomi ya kamata ya sani. A rashin sani kuma yake sa zai asarin kuɗin sa, ya asarin lokacin sa, ba a samu biyan buƙata ba. Kuma kamar yadda Dr. Aminu Fage ya faɗa, mu nan a Sudan Sabana mun riga mun san yanayin ƙasarmu ba ta da ƙarfi. Dalili, akwai yanayin shuka, ka shuka abu ɗaya yau, gobe a maimaita, jibi a maimaita.
Monoculture.
Monoculture. Masara ce an yi ta bara, an yi ta bariya wancan, an yi ta bana, ana ma sa ran baɗi za a yi. To duk waɗannan su suke kawo irin rashin ƙarfin Ƙasa yawa.
ƙasa.
Sannan kuma da yawa manomanmu, kamar yadda ya faɗa, ana zuba takin gargajiya, amma akwai wani abu da manomanmu da yawa suke yi. Kin ga kafin damanan nan ta sauko, sai ki ga an kwashi takin gargajiyan an kai gona an zuba. Duk muna gani. To akwai wani sinadari mai amfani a cikin takin nan da yake takin gargajiya kuma yake na bature, nitrogen. To barin wannan takin gargajiyan a filin Allah da rana da ake zancen 43 45 degrees centigrade, to wannan sinadarin na nitrogen da ke ciki ficewa yake, ya sama tashi yake.
To.
Yawwa, sai ki tara dalar Takin, amma abin da kike nema babu.
Taki. Babu.
So kin ga duk irin wannan manoma ya kamata su sani ko su nemi shawaran
Malaman
malaman gona. Kuma jaddawali yana da daɗi. Yaushe ma za a yi cropping calendar, yaushe za ka yi sharar gona, yaushe za ka zuba taki, yaushe za ka yi wannan, duk yana da amfani. Kar ka yi da ka kawai kawai kai tunanin ka kawai da zarar ruwa ya sauko za ka fara. To ka zauna ka yi jadawalin, ga lokacin za a yi tsari Daki daki.
tsari daga daki daki.
Sharar gona za a fara daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, daga wannan watan zuwa wannan watan an yi dedicated ɗinsa zuwa kai sharar gona, a gyara gona. Kuma dama wannan ba sai an faɗa ba, duk wanda ya san zai yi noma dama ya tanadi iri, ya tanadi taki. Ba za ka yi shuka yau ba ka ce gobe za ka je kasuwa siyo taki ko iri. A'a, dole abin da kake buƙata ka neme su, ka ajiye su. Kuma ka san misali hekta guda, ka nemi masana su gaya maka buhun taki nawa ne zan yi amfani da shi a hekta guda, NPK nawa, urea nawa. Duk waɗannan suna da amfani.
Shi yasa in ka neme su, saboda misali abincin mutum biyu ka ba mutum uku, ka san za a ci ba za a koshi ba. To haka su ma shukokin fa suke, sai ka ba su abin da suke so, quantity required na fertilizer, sannan za su ci, su sha, su sha ruwa, kuma su baka abin da kake so. Yawwa.
Ina ganin tun daga sarkin noma ko da ke amma da kace na duniyan ba a yau.
Duniyan ba yau din kuma ta yau.
Ina da babban sarkin noma ne. Ina jin na to sunan saboda na ka ina.
Ai ka wakilce shi.
Yawwa, na yawwa, sai dai ke yanzu.
Ka fara maganar nan ta taki, gashi nan dakta ta faro ta. Amma wani abu da muke so mu sani shine yanzu kamar manoma sun ruɗe sosai kan maganar nan ta taki. Haya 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 kawai duk abin da za a iya kira taki a zo da shi. Ku da yake can wajen naku al'amarin noman in ba ka yi ba na guri ne.
A ƙwarai.
Ka gaya mana irin yadda lamarin takin yake a wajen ku.
To.
Kafin mu zo wajen Gwarbai, shi kuma ya fassara mana baki.
Shi lamarin taki, Bala Nasir, a yanzu dai Allah idan an bi manoman da suke ƙasan nan mu ba abin da ya dame su illa lamarin takin nan. Takin nan dokta tana magana na Hausa, na Hausa ne yanzu duk gaba ɗaya manoma sun kiɗimi, domin shi na Hausa abin da ya damu manoma kamar yadda ce ɗin nan, kaga mafi yawancin mutane masu gargajiyance ba san cewa idan sun tanaji taki da wuri sun kai gona suna ganin zai ci gaba da tashi ba. Amma kar a manta cewar duk ina ka ce an sa sunan uwa sai bayan ban uwa ka sata. Wannan na baturen da ya zo riga i gama zamanantar da noma, to ya ce ba ta sa mutane kuma suka hautsi ne sun kuma gargajiya. Saboda ita dai kasa na farko dai noma ya zama dole a miƙe a yi noma, saboda idan an yi sakaki wannan wuya ta sa noman ya yi ƙasa, to ƙarshe dai manoman nan sun samu koma baya. Domin duk manomi a yanzu kuɗi ke ika ya kawo ɗauki an ce da ƙasa, kuma ce da ƙasa nan ba zai yiwu ba muddin gwamnati ba ta miƙe ta sa wannan ɗinta a cikin kaman ina take fetur, wannan Tallafinta a cikin harkar noma ba.
Tallafi.
Muddin gwamnati ba ta wannan ba, manoma suna cikin da tsoro cewa noma zai samu karewa a Najeriya. Domin wannan halin shi dai na farko ƙasa ta riga ta lalace, muddin ba taki noma ba abin da zai tasiri.
Ta lalace ko ta sakwarkwace.
To ta zakwarkwace ina ta lalace. Muddin mutane suna so sai an koma takin nan na Hausa, ita kuma gwamnati sai ta yi woɓasa ta sa tallafinta a cikin takin nan na Bature. Mu ɗauka eka, ai dai ka san eka.
Haka.
To mu da ga manya-manyan malamin gona, mu a gargajiyance muna ɗaukar eka idan shinkafa za ka yi, in fara ta shinkafa ko kuma fara ta masara ko ta dawa. Ka san kowane da buƙatar takin da take muku a gargajiyance. Idan shinkafa za ka yi, mu yanzu misali ƙasa irin namu na nan, musamman mu da yake mun zama shinkafa rani da damuna, kama kanin kura garin malam Bunkure. To idan shinkafa nan za ka yi, da babu wannan matsalar wacce ake so ta haɗu. Wannan a taƙaice kenan, ba haya ba, ba kuma ƙasa ba. Ka tsaya tsaya a tsakiya, aƙalla tana buƙatar buhu 4.
Taki.
Da farko.
Eka ɗaya.
Za ka zo ka sa mata biyu a dawowa ta biyu, sannan ka zo ka sa mata ɗaya ƙarshe.
Bakwai kenan.
Kaga bakwai kenan. To rayuwa ta sa wannan takin a yanzu manoma ba za su iya wannan mu, domin abin zai ba da haya. Wani kuma ƙasa kana ganin shinkafa nan kowanne musamman wani ba noma kullum ya tashi akan shinkafa zai tsalle. Shinkafa ta yi tsada, ta yi tsada a Najeriya. To idan ka buga abin daga farko, tunda manoma ba wai za mu yi amfani da manomin da yake karkarar wanda ya mallaki filin noma ba. Shi in an ce noma, tunda noma kuma sana'a, ba noman kai noma ka ci kawai shine noma ba. To kaga zo ka ɗauko mutumin birni da zai je ya karɓa hayar filin, filin ba nasa ba ne, tunda an ce ai noma, ko mai birnin ka za ka yi fita ka je kai noma. To idan ka buga wannan lissafin da filin da abin duk da za a yi na shara na a zo a yi haro a yi komai, to idan wannan takin a wannan haya da yake, to Allah ya kiyaye, manomi ba zai shiri ba.
Zai kai labari ba.
Ba zai kai labari ba.
Gaskiya.
To kuma rashin kai labarin sa wani abu ne zai kawo mana koma baya a Najeriya. Ka yi noma ka wadi, ya yi noma wadi, kin yi noma kin wadi.
Kowa ya gudu.
Kowa ya gudu. Kaga ƙarshe me zai haifar?
Abin da ya ragu dole ya tsada.
Yawwa, to wannan shine ga masana to Allah muna buƙatar to Allah da ai kira ga manoman mu don su ga ingancin takin Hausa, kuma a koma wannan shiri na roƙo ya kira gwamnati, wannan taki fa zai iya kawo wa Najeriya barazana ta samun amfani abinci a Najeriya.
Karanci da tsada.
Don na gaya maka ba wannan zai ɗebo dukiyar sai kudura yi abin ga ya samu koma baya, ka ga yana kuma sha'awar yi wani abu.
Muna so mu ji kalubalen ku, kuma na ga da yake dai an riga an yi tambaya ne akan taki.
To.
Banda takin, ko manema, wanda matsaloli da wata matsala ce yanzu tafi addabar ku wanda kuke buƙatar alal misali ko masana su yi muku maganinta, ko kuma a malaman baturan gona, ko kuma wato malaman gona su muku, ko kuma a gwamnati ta muku, ko kuma ku manoma ku tashi ku yi kanku da kanku kaza.
To. Muna da matsaloli a ƙasa, musamman mu a nan Najeriya da muke magana, ƙasa ta da larura don kusan shekara 2 kusan 3 kowace shekara sai mun fama da larura amfani. To kaga nan masana muna roƙo, wannan shi ma ina cikin ƙalubalen noma. Akwai wata larura wata mu kowa kuke cewa da wani yalo, amma su tambora wasu ke share ta.
Borau.
Eh, amfani shinkafa.
Cututtuka ne da suke damu.
Cuta suke damu amfani. Wannan Shinkafa take damu.
Shinkafa take damu?
Tana cikin abin take da masara.
Tsatsa?
Eh, ban da tsatsa.
Banda tsatsa.
Tsatsa daban, ita tsatsa tana irin wani baki baki ne haka nan. Yau shi kuma wannan ina ja ja ganyen ta yake. Sai ka tsara abinka ina yin jajawur. Sai ka samu tana yin gida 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 haka, ƙarshe idan ta tsalle a nan sai ta ɗan mamaye guri haka, sai ta koma su tsalle can ta ɗan mamaye guri. Eh, ku kusan mu dai wannan yana cikin abin da ke takura noma banda takin.
Eh, ina jin ka.
Ita tsatsa ita ma tana ciki, muna roƙon masana ku yi da gaske don a samu magani ingantacce wanda idan na ga tsatsa gona ta yanzu manomi ya kai cewar wallahi tallahi idan ya ga wannan yalo muke sha shi, wallahi Allah duk abinsa gaba ɗaya shi zai sanyi saboda ana fama da shi, shinkafa ba ta warkewa. To wannan shine kusan ƙalubale na noma.
Amma shinkafa ko take damu ko tana damun sauran?
A'a, tana ta fi da shinkafa ne yawwa, amma ba ta cika yi a dawa ba. Masara ita ma tana yi a masara, shinkafa masara, amma ta fi a masara, ai ta fi a shinkafa. To wannan shine kusan ƙalubalen noma. Yawwa.
To banda wannan fa, sai kuma abin da kake buƙata ko manoma ku yi.
Eh, yawwa.
Domin ka ga wasu ƙasashen ƙungiyoyin manoma irin naku sukan yi wani wasu ma kamfanin takin suke yi. Su yi karo karo su yi wa kansu gata su ce bari mu yi kamfanin nan na taki. Ba dai bashin banki ake ci ba ne a kamfanin, bari mu nema ai amfanin ku kenan ƙungiyoyin naku.
Ake ci, eh.
To kana ganin ko a kungiyance ne kuke buƙata, alal misali kungiyoyin irin naku na manoma a ce sun yi hoɓɓasa ko kuma wani ƙalubale da yake addaba ƙungiyar ko yake addabar su?
Eh, a mafi yawanci ƙungiyoyin mu na manoma agaji suke nema da gwamnati. Domin da da aka ce ka ɗauki nauyin kanka, to dole sai an agaza maka. Ƙungiyoyin nan mun je wasu ƙasashen mun ga ina gwamnati ta shiga cikin noman kuma muga alama ci gaba. Domin na je Senegal, na je a Senegal, na je babban birnin ƙasar Senegal ɗin misali Dakar, na je wata jiha ana cewa ta St. Louis, na je Cote d'Ivoire, na je Mauritania. Mun ga inda gwamnati ta shigo cikin manoma don manoman nan su inganta sana'ar ta noma.
Ta wanne hanyoyi gwamnati ta shiga irin wayannan kungiyoyi na manoma? Kuma kana za ka iya ba da misalin nasarar da aka samu bayan shiga gwamnatin nan? Mun kuma an ga gwamnati ta shiga cikin musamman ko masu noman shinkafa, an ga yadda gwamnati ta saka muku kuɗi ba kuma yi mata da bashin ta ba, kuma kun zo kuna ta
An gogorowa.
To kaga saboda wanda ka faɗa kuma sannan ka faɗi canjin da aka gani, kuma wani irin manoma ne, kuma wani irin kungiyoyi ne, wani irin hoɓɓasa
Tun zan faɗa na ƙofar canji na gani a can Senegal na gani gwamnati ta shigo ne kamar yadda kika faɗa ɗin nan, ta je ta zauna da kamfani na fara na tarakta, ta zauna da kamfani na taki, ta zauna da kamfanin irirrika. Ana ji?
Ina jin ka.
Wa'annan su ta zauna da su, ta haɗa ta zauna da manoma cewar wa'annan kamfanin su yi tsaf su baiwa manoma abin da suke buƙata a matsayin bashi.
Kuma a rangwame ko?
Eh, kuma a rangwame. To idan ta ba su duk abin da kake buƙata, duk yawan filinka, ka je ka samu mai mota tantan tarakata ta je ta yi maka ta yabo ta yi maka aiki. Duk yawan gonarka, ka je ka samu masu kamfanin iri su baka irin da kake buƙata. Duk yawan gonar ka je ka samu masu taki su baka taki. To sai a je kaga shi noma idan in samu wa'annan abubuwan, to kuma abin da ke buƙata kulawa. Kuma ta yi wannan ne domin ƙasar ta zauna ta samu wadataccen abinci. To da ta yi musu wannan, Su kuma mutanen sai suka zama masu kishi. Ka san ita al'umma ga duk ƙasar mu ce baka fata, to kuma mutanen mu sai mun yi ta wajen wannan fannin kuma sai in dawo kaina da kaina da kaina. Su kuma manoman sai sun zama masu ƙoƙari da riƙon amana, domin su can din sai suka yi amfani da wannan damar suka zama suna noma, suka yi noman haya. To bayan ya zo ita kuma gwamnati ta zo ta shiga ciki ta tsaya tsakiya, ga manoma, ga masu kamfani wanda ya ba da wani abubuwan, ga kuma masu supply shinkafa.
Kamfanin nan.
Sai a zauna a yi farashi kada ran kada han, in ji Bahaushe. Kai manomi ba za ka ce dole sai an maka haya farashin da kake so ko da zai haifa wata ƙasa rayin daɗi ba. Shi ko mai sai ba zai ce sai ya yi lotsan da zai zama kayan abun ba amfani zai karya ka ba.
Zai karya farashi.
Sai ta tsaya sai ta ga an yi wannan abun shikenan. Kai manomin sai ka ɗebo duk ka zo ka kawo amfanin ka masu yana su a buga lissafi ka biya wannan abubuwan. Wallahi da wannan gaskiya Senegal na yaba, wallahi suna da ƙarfin noma. Na san dai suna da ruwa na teku wanda ya fi kusan ruwayen mu nan, domin kaga mu ruwayen mu duk kusan da matamai ne. Su kuwa ga ƙarfin ruwan saboda teku ce, akwai ruwan zartsi, akwai ruwan daɗi. To sun tokare ruwan zartsin nan ne sai su tura ruwan daɗin ya shiga ko ina, kamar an tura nan an ba sama da shata 30,000 na kuma gaba haka shi ma sai haka suke ta yi.
Saboda haka noma ake duk shekara.
Noma ake duk shekara ina ganta.
To, saboda yanayin yana gari ya kamata mu je ga Amina mu ɗan ɗauki saƙonni, amma insha Allah za mu dawo mu je mu ɗora da shi a Alhaji Barau mu ji yaya suka kalli wato tsare-tsaren da kuma wato irin shawarwarin da ya kamata daman su aikin su ne su ba wa manoma shawara da kuma wato hanyoyin za a samu mafita. Sannan kuma su Dakta suna zaune ga ƙalubale an jefa musu na cututtukan da suke damun amfanin gona, mu ji ta wace hanya ya kamata a biyo, ko batun ma shigowar gwamnatin a ji ta wannan hanya ya kamata a ce an shigo, domin a baya gwamnati ta shiga kuma an ga abin da aka samu na amfanin gonan. Karshe dai manoman kuka ji daɗi, al'umma suna kuka, ko kuma kuna ta wato tafiya aikin haji. Amma dai a bana nake jin da manoma da yawa ne kuna su ya samu tafiya.
In Allah da.
To masha Allah.
In Allah da.
Muna nan da mai taro, amma yanzu bari mu je ga Amina gaba da Amina gare ki. To ma sauraro muna ku kuna cikin shirin duniyar ma yau, kuma kafin tafiyan wannan hutu na ɗaukan saƙonni muna tattaunawa kan damunar bana da ma wato al'amuran da suka shafi noma a wannan shekarar da hanyoyin da wato za a magance kalubalen su ne wanda za mu shiga a yanzu a wato karo na biyu bayan da daga hutun rabin lokacin. Kuma tare da Dr. Aminu Alhassan Fage da kuma Dr. Halima Muhammad Isa da Alhaji Sha'ibu na Iya da kuma wato Alhaji Barau Yusuf Gwarmai, wanda da kai za mu dora muka ce idan muka dawo kai ne malamin gona kuma kake cuɗanya da su ga kalubalen da shi Alhaji Sha'ibu ya kawo na game da al'amuran da suke buƙata suke fama da su. Amma a naku ɓangaren wani irin ƙalubale ne kuka hango a zahirance, musamman wannan magana da ka fara yi na abin da ya shafi wato magani da kaga an bayar, wanda shi maganin ba ma amfani yake da shi ga gonar ba? Na so a ce in ji ka ɗauki mataki kan wannan shi mai sai da maganin ko kuma wucewa kai gaba, kana sai mu ɗora da batu na gaba kan ƙarin ƙalubalen da kuma wato hanyoyin da za a magance su. Ina ganin kamata ya mu tafi gaba ɗaya.
To Malama Aisha, kamar da kika ce, eh, na ɗauki mataki, amma matakin da shawara. Tunda bai san waye ni ba, bai san ilimi na akan harkar magunguna ba. Abinda ne masa, sai na ce masa to ya ce zan iya sawa masara. Na ce ice eh. Sai na duba buta kulo kuma na ruwa a lita, sai na ce to wannan ma zan sa masara? Sai ce a wannan ainihin shinkafa ne. Sai na ce masa a to in wannan ba zan sa wannan shi masara ba, ya zaka ce in sa wannan? Abin da ke cikin wannan shine a cikin wannan hodar.
Shi ne dai a foda.
Kaga kenan idan wannan ba zai ba, shi ma wannan ba zai ba.
To.
Na ce to wannan na fesa ba zai? Sai ce ai ba zai ba. Sai na ce to idan wannan ma da ka ce in siya, in dai mai kyau ne, idan ka fesa ina tabbatar maka masara ma ba ta fito ba, domin abin da ke cikin wannan hodar shine a cikin wannan na ruwan.
Active ingredient. Ingredient ɗin shi ne. Yes.
Na ce amma ka yi haƙuri, shawara ce na baka. Ya ce a Alhaji ai na gode, na gode, na gode. Sai muka raba haka. Amma kamar rabin har na tafi sai na dawo ta masa, amma ina jin barin baka misali mai sauƙi ma. Kusa da mu akwai masu aunar da gyaɗa mai bawo. Sai na ce masa yanzu in na sai gyaɗa tsaba, in aka murza mun za ta yi mai? Ice eh. Za ta yi mai? Ice eh. Na ce to waccan gyaɗar mai bawo fa ita kenan na murza ba za ta yi mai ba? Sai ce a me zai hana, ai gyaɗa ce za ta mai. Sai na ce to haka wannan hodar taka take da wannan ruwan maganin. Bambancin wannan ruwan maganin ɓararre gyaɗa ce, wannan na hodar kuma gyaɗa ce a kwansanta.
Wannan kuma
Duk wacce ka matse mai za ka samu. Ba zan ɗauki waccan gyaɗar Ta kwanso in ce shikenan bari in je in yi fura da ita ko in gari da ita ba, ba za ta yi ba, mai za ta bani. Da ce to wannan shine shawarar da ku da Allah ku riƙa tambaya akai, ka manta da hoto da aka sa a jikin takarda, abin da yake ciki aka damu da shi ba hoton da aka yi ba.
Bayanan da
Bayanin da muka yi da shi mai sai da magani kenan. To mun muka koma ga maganar Dr. Halima, ta yi magana akan takin gargajiya da matsalar da ake samu idan manomi ya kai shi da wuri. Gaskiya ne, idan manomi ya kai taki da wuri rana ta dake shi, karfinsa da sinadaransa suna Yawanci shawarwarin da muke ba manoma suna yin wannan ne saboda rage aiki zama rani.
Ya ragu.
To ba hana ka kai taki gona ba, amma abin da ake so shine maimakon ka zuba shi kaɗan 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 ka raba a gonar, ka kwashe duk takin ka, ka kai gindin babbar inuwar gonar ka, ka tare shi a nan ka bar shi. Gab da ruwa zai sauka ko kuma ruwa zai sauka.
In kana da ƙatuwar bishiya ne inuwa.
Eh, in ka je ka ajiye shi a nan, in Allah da za a samu sauƙin wannan raguwar da zai yi. Kuma ana yin ruwa idan ka raba za ga ya fi amfani. Kuma abin da manoma za su gane shine yawanci takin da za ka yi za ga bai gama rubewa ba. Maimakon ka kashi ka kai gona, gwara ka bashi a gidan, an wanke wanke a zuba ruwa a kai. In an wanke a zuba ruwa a kai, wannan dan shi zai sa shi ya daɗa rubewa, ya daɗa rubewa, sanda ka kai gona ya fi amfani sosai. Kamar compost ne, kamar yadda dokta yake maganar compost. Kaga idan manomi wannan A'a, a jujin da yake ka bar shi a jujin nasa, a riƙa zuba ruwa da sauran, to zai tarbewa ne.
A cikin buhu za a ajiye shi.
Ƙarƙashin bishiya.
Yani idan ku gona, in kuma lalle so ki kai gona, to kwashe shi gaba ɗaya ka tara shi guri ɗaya a gonar a inuwa. To in Allah da za a sami, duk da cewa a hakan ma zai ɗan ragu, amma raguwar za ta zama ba wata mai yawa ba ce.
Amma dai ba
Sai maganar da shi sarkin noma yake na irin matsalolin da suke fuskanta. Maganar iri, kullum mun sani a baya mu a Kano har yanzu akwai manoma ƙwararru wanda aka hora a lokacin da aka yi wani shiri na haɓaka aikin gona a Kano ɗin nan, wanda a wannan shirin an samar da har ƙungiyoyi aka samar a ƙananan hukumi na manoman iri.
A shekarun baya kenan.
A shekaran baya. To waɗannan ƙungiyoyin da manoman har yanzu suna nan, kuma duk wanda ka samu shi kansa yanzu ƙasashe ga sarkin noma ya san waɗanda suka yi wani aikin, ba maki shi ma yayi. To har yanzu wannan dabarar ta noman iri tana nan tare da su. Haka in an samo iri, in ana tunanin zai goya, akwai irin da manoma su iya yaɗa abin su, akwai irin da ba za a yaɗa ba. Misali iruka masu aure wanda yawanci a masara ne yake samu, manomi ba zai iya yin irin masara mai aure ba. Amma ko da muke cewa open pollinated, wadda ba mai aure ba ce, akalla in manomi ya samu irin ya kiyaye nomanta, akalla zai shekara 5 yana noma wannan irin ba tare da ya gurɓace ba. Haka nan shinkafa, dama ita sun sani gyaran irin shinkafa abu ne mai sauƙi, magana ce ta ciro, ido na ganin ido ake yi. Ta fito ka cire wanda ba irin ta bace, ka tace irin ka gona, suka ta shuka irin ka yana nan, ka ga har za ka zance kamar a jefa kwarya ta zauna, saboda tsayin ɗaya take yi kai iri ɗaya. Bayan wannan akwai matsaloli da su manoma suke fuskanta na rashin nema ko tuntuɓar malaman gona. Kar ka ce wai malamin gona saboda kayi yau kayi gobe, shi ilimin da kake tunanin ka iya ai ba da shi aka haife ka ba ko ya kai. Shin daga wanda ka iya shi kenan an daina bincike? Ba zai yiwu ba. Abin da ka sani yau, gobe wani ya san wani abun da ba wannan ba kuma ya fi naka inganci. Saboda haka kullum a riƙa tambaya domin a samu cigaba. Dan
Amma kuna nan a wadace ku malaman gonar?
Akwai malaman gona isassu a jihar Kano. Shi malamin gona da wanda yake aiki da wanda ya ritaya, duk wanda ka tuntuɓa zai baka shawara. Kusan adadin malaman gonar da muke da su wanda suka ritaya har sun fi wanda suke aiki. Babu garin da zaka je ma malamin gona a jihar Kano, walau wanda yake kan bakansa yana aiki ko kuma wanda ya ritaya, kuma duk wanda ka tuntuɓa zai baka shawara. Sannan akwai malaman gona na ƙananan hukumomi.
Local government.
Sannan akwai wakilai na jami'o'in bincike. A nan Kano muna da jami'o'in bincike da dama. Akwai CDA ta Bayero, akwai IAR na jami'ar Ahmadu Bello Zaria Samaru, akwai IITA, akwai Sasakawa,
IITA.
ICRISAT.
Akwai ICRISAT. Duk waɗannan hukumi ne waɗanda suna da malaman gona, duk da su ba su da yawa, amma in Allah ya sa ka samu kuma in takakkiya ka je mazaunin su za su baka shawara. Sannan akwai matsala ta maganar farashi da ya ba da. Na ji daɗi da ya ba da misali da a ƙasar Senegal da yake. Hajiya kika ce an ba su yan rifan bashi sun ki biya. To in Hausawa sun ce an yi taɓa rawo an ce bera da sata.
Abi ta bibi sawu.
Gaskiya akwai kurakurai da aka yi wajen ba da bashi wanda shi ya jawo shi manomi wani koda yana da niyyar biya, to an bashi lokacin da ba zai iya biya ba. Domin kai ne an baka bashin noman shinkafa, amma ko a baka tsoron kuɗin Ko kuma a ka zaɓi kamfanin irin da kake so ka saya, sai aka ɗauko irin aka baka a farashin da ya fi in kai zaka je ka saya. Aka ɗauko taki aka baka a farashin da ya fi takin da zaka saya a kasuwa. Aka ɗauko maganin feshi aka baka farashin da ya fi na kasuwa. Sannan aka ɗauko wani takin aka baka wannan in ka fesa ma bai da amfani.
Shi takin.
Kuma sannan aka baka a lokacin da lokacin noman ya wuce. Kuma manomi Lokacin amfani ya wuce, kuma manomi mayunwaci ne.
Lokacin amfani da su ya wuce.
Mafi yawan manoman mayunwata ne. Ku yi haƙuri manoma, ba ina nufin yunwa ta ciki A'a.
Dama ba yunwa ta ciki ba. Wato
Takura, a'a, takura rayuwa ta sa wani lokacin da abin da ya zo mutum zai karɓa sai ya juya shi wani abu ko da bai yi wannan ɗin.
Duk abin da
Ko da zai faɗi ba.
Sannan kuma sigar da aka kawo sai aka riƙa cewa tallafi na gwamnati.
Haka ake faɗa.
A haka aka ce tallafi na gwamnati. Tallafi daban, bashi daban. An baka da sunan tallafi, wani zai ɗauka shi kenan ba biya zai ba. Da yawa an samu irin wannan.
Kana sa wa'annan alal misali kamar ba da tallafi da aka yi na noman shinkafa a Najeriya da inda aka kamba shi, ba a bi ta ɓangaren ƙungiyoyin manoma an ba da su ba, kai tsaye gwamnati ta rinka bayarwa?
A'a, abin da aka yi, kin san akwai manoma, akwai manema.
Gaskiya ne.
Akwai manoma, akwai manema.
Manema sun fi yawa.
To.
Manomi ba zai iya zuwa maki birnin Kano su biyu a sati ba. Ko a nan kure yake, bare wanda yake Doguwa, ko wanda yake Rogo, ko wanda yake Kunci, ko wanda yake Tudun Wada, ko na Takai, ya zo maki Kano su biyu a sati zai masa wahala.
Tudun Wada,
Saboda me?
Yawwa, saboda shi yana lissafin wa'annan kwanakin da aikin da ke gabansa na gonarsa da kuɗin da zai kashe na zuwa ɗin, in ya juya shi a can zai san abin da zai yi. Sai aka waye gari mafi yawa waɗanda ake sa rai ko da suna noman, to ba fa noman ne cikakkiyar sana'a su ba. Yanzu idan kika ɗauki direba, babbar sana'arsa tuƙi, amma ai direbobi suna noma. Shin zaki ce masa ya je miki gewaya gona kullum?
Ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba. Saboda haka mafi yawa sai aka waye gari waɗanda suke jagoranci rabon ba kuma kowane lokaci suke da shi suna noma ba. Su kuma manoman da kullum suna gona ba kuma kullum suke da lokacin da zo su zauna su yi mitin da ɗan ministry ko ɗan banki ba akan kuɗi.
To tunda yanzu buƙata ake tallafin a ce alal misali, tunda shi ya ce gaskiya yanzu a bana idan har gwamnati bata shigo ta tallafa abin da shafi noma ba, musamman ɓangaren takin nan da shi ya fi nana ta, yana ganin iri arha ne da shi ko malam Barau?
Da sauƙi, ba za a ce arha ba, da sauƙi.
Sai da sauƙi.
Yau.
Sauki Ai hawa hawa ne.
Na ga Ba ya ta taki, ba ya ta irin.
A ni ba ta iri.
Yau.
Wanda ya sa mu a haram yake.
To ai shi taki Sarkin noma, shi taki da kuke magana, a gaskiya, ko da yake mu a Najeriya gaskiya mu guda biyu ce. Akwai gaskiya wadda in ka faɗe ta ita ce daidai yadda ake so. Akwai gaskiya da za a kwata don ta dada da wasu. To gaskiya in wadda ka sani gaskiya ta gaskiya ce za a bi. Gwamnatocinmu suna da babban aiki da ya kamata su yi. Noma shine yake ɗauke da abu uku muhimmai na rayuwa. Na farko, ta noma ne ake iya samar da abincin da al'umma za su ci. Idan akwai wadataccen abinci a ƙasa, to an samu rabin kwanciyar hankali.
Insecurity.
Noma shi fi kowace sana'a a Najeriya samar da aikin yi. In ka inganta noma, ka samar wa da mutane aikin yi ba tare da gwamnati ta sake sa kwabanta ba. A yanzu ɗin nan idan kika tafi yankin ƙananan komi irin su Doguwa, Tudun Wada, Bebeji, Kiru, Ƙaraye, Rogo da wani ɓangare na Garko, wani ɓangare na Kura, Bunkure, yanda yanzu ruwa ya sauka ake harkar aikin gona, za ki samu mutum ɗaya idan garin Allah ya waye akalla sai mutum 5 zuwa 10 su yi masa aiki kuma ya biya. So in ka je ƙauyen da yake da gida 5 ko 10, sai ka wayi gari magidanta shida ne ko bakwai, amma sai ka wayi gari sun samu da sama da mutum 20 aikin yi. Yau in ka ce local government ta ɗaukar maka mutum 20 aikin yi, tsalle da dira ci ba. To ya za a yi wannan abun ya haɓaka? Shine gwamnati ta zo, babu hujja, babu wani dalili. Ko America, cibiyar jari hujja ta duniya, suna tallafa wa manoma. Amma mu fa a yanzu a ƙasa babu wani tsari na tallafi ga manomi sai dai bashi.
Babu, sai dai bashi.
Manoman mu ba su da ƙarfin da zaka dinga danna musu bashi. Magana gaskiya, gwara in zaka ba da bashin biliyan 1 a jiha, to dawo da ka ɗauki naira miliyan 100 ka ba su tallafi, sauran miliyan 900 ka je kai wani abu.
Gaskiya ne.
Wannan miliyan 100 da ka tallafa musu, za ka yi mamaki irin ci gaba da za a samu. Kuma in gwamnati za ta tallafi, inda ya kamata tallafa wa manoma biyu ne ko uku, kamar mu a Kano da ma yawanci jihohin arewa maso yamma. Tantan bakin ta muke ba, amma ba ita ce tafi muhimmanci ga manomi ba, domin ƙananan gonaki muke da su. Gwara ka kawo tsarin da za ka tallafa musu da shanun noma. Shanun noma nan za su baka riba uku ga manomi. Na farko, duk wanda ka ba bana, in ka ba mutum 10, in Allah da shekara in ta dawo, akalla za ka tadda bakwai suna nan. In ma ba su ƙara ya ƙaru ba, za ka tara nasu suna nan suna aiki da su, ko da uku sun rasa. Sannan saniyan nan ita ce za ta shiga lungu da sako na gonakin mu ƙanana, babu tararrajin hanya. Sannan saniyan nan in ka ba manomi, ba ruwan shi da mai, ba ruwan shi da sabis, ba ruwan shi da direba, ba ruwan shi da bakaniki.
Amma akwai ciyarwa.
Ka gane? Sannan kuma saniyan nan in ka bashi, zai ciyar da ita, ta masa kashi, kashin ya
Ta ya ta ci abinci a gona.
Taki.
zama taki, ya ɗiba kai gonarsa. In ka bashi tantan, inda manta ya zube, ciyawa ta fitowa, bari amfanin.
Eh, ƙwarai kuwa.
Saboda haka kin ga na ɗaya kenan. Sannan taimako na biyu shine duk inda gwamnati za ta yi ta sauƙaƙa farashin takin zamani. Ba ta faɗi ba, ba ta yi asara ba. Na yadda su gwamnatin siyasa ce yanzu kullum so suke su yi abin da za a gani a taba. In ka tallafa manomi baka gani baka tabawa, sai dai shi ya faɗa ya ce hannu. To ka bari kai masan zai faɗa. In kai wa manomin zai faɗa, kai ma kuma za ka ji daɗi, domin duk inda ka shiga za a ce wannan wane kenan, zamaninsa na yi babur, zamaninsa na rufe kwano, zamaninsa na ƙara gona,
Na ƙara aure.
zamaninsa na ƙara aure. A yau hajiya, yau matan ne sun ba ƙara auren zuwa ina za su?
Gaskiya ne.
To wannan kenan Hajiya Aisha, kafin na ba da dama ga yan uwana, akwai abu ɗaya a ƙarshe bari in ƙara da shi.
To, ina ganin to.
Akwai damuna ta tuwo, ya kamata mu duba yadda za mu rage matsalar yanayi, canjin yanayi nan. A gaskiya muna taimakawa da kanmu.
Sauyin
In kika shiga daga nan birnin Kano, duk titin da kika san da bishiyoyi, in ana rana ko da ruwa zaki tsaya ki fake.
A fake.
Yanzu an fake, an sare su, an sa interlock. Bishiya tana ba mu iska mai sanyi, bishiya tana rage zafi, bishiya tana ba mu gurin hutu. A birni kenan
tana rage ƙarfin iska kuma.
Iska da muke shaƙa.
Nauyin iskar da muke sha.
tana rage iska. Amma in ka shiga gonaki, bishiya tana ba da taki, bishiya tana kare zaizayar ƙasa, bishiya tana ƙara ni'imar gona da ƙarfin ƙasar gonar. Saboda haka ya kamata hukumomin su dawo da tsarin nan na dasa bishiyoyi birni da ƙauye. Yana da muhimmanci ƙwarai, zai taimaka mana wajen matsalar zaizayar ƙasa da canjin yanayin nan.
Da kuma ƙari ma da dokar hana sare bishiyoyin, domin alal misali an shuka yau ta fito wani ya sare kan ma ta kai tsawon wannan.
Ai inda idan
Nan kana bin titi yanzu, alal misali zaka bi titi daga nan zuwa duk ma inda zaka je a Kano, in kana kula inda aka shuka koda bishiya ce irin ta darbejiyan nan, zaka iya ganin ƙaramin yaro ma ya zo yana sare bishiyar da ta riga ta dan fara zama bata ta kankara ta kamar yana sare.
yanzu kika fita daga nan hanyar Zaria, a hanyar Zaria aikin hanya ya sa madatan nan da mu mata so muka yi muka tadda su sun girma.
Kaga ba ta doka ta kare bishiyoyin.
Duk babu su wallahi.
Da an sare saboda aikin hanya, kuma gwamnati ba ta da tanadin ta in an gama a sake dasa wani abun a gefe.
Sai da wata ƙungiya ma
Sai irin wannan.
Eh, ta kai kara.
ta tayi ta yi rigima akan su da bishiyoyin hanyar Zaria.
Sai da Aliyu Barau suka kai kara, kuma yanzu gashi nan an riga an, amma su sun ce za su ƙara shukawa.
Ba
Profesa ma kenan ko Profesa Aliyu Barau.
To
Yau kan ne.
Mu duba maganar nan
To bari
zama.
ta takin nan.
mu da maganar nan ta
Wato kamar yadda Alhaji Sha'ibu ke yi magana cewa an ba zama neman takin nan ake har inda babu shi ma. Yanzu masai ma ta zama ɗaya daga cikin abubuwan da ke ba da takin nan. Ni na san inda ake shanya ba hayan nan kuma a je a ɗebo shi a buhuna a kai gonaki.
Baya ƙwarai kuwa.
Ina matuƙar mamakin yadda haka take faruwa. Yadda ake aikin nan kamar ɗiban yashi ake yi shi wannan kashin masu ba wani kayan kare.
Protect kare kai.
Akwai kuma risk ba?
To wannan lamari da yake faruwa na shin takin nan na ba haya ya dace a yi taki da shi ko bai dace ba?
Akwai kuma. To, ya dace bai dace ba.
Ina.
Na ji daɗin bayanan da Malam Barau ya yi kusan wajen magana tallafin nan da yi. A gaskiya, kamar yadda Alai Sha'abi ya faɗa, ya zazzaga ƙasashe yana ganin abin da ake. Gaskiya, yadda Malam Barau ya faɗa, gwamnatinmu ya kamata gaskiya ta shigo cikin harkar nan. Saboda yanzu Da za a gaya maka irin ton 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 na shara da ake tarawa a Kano kawai. In ka zaga ƙasashen nan da suka ci gaba, wallahi za ka je ka tarar cewa recycling ɗin abubuwan nan suke. Wannan bayan gidan da ka faɗa da ake ɗiba yana daga ciki. To baya ga bayan gida, shara fa ka lura a Kano yanzu, idan ka lura in za a gaya maka ton, dubunnan ton ɗin da ake ɗiba na shara, ina ake kaita?
Kududdufi.
Ana cike kududdufai ne kawai, a ce kududdufin wani ne da waye, ko kuma za a ga an samu wani kwazazzabo da ake so a cike, kwana 2 sai ka ga me zai tashi a wajen plaza. Wannan sharar kamata yi yanda Malam Barau ya faɗa, gwamnati ta shigo ciki. Akwai haɗaka da ake collaboration da ƙasashe, ba laifi ba ne ba fa mun haɗa kai da ƙasashen, misali China, su zo a haɗu a gyara ƙasar nan. Suna da irin abin da muke cewa masana'antu, plant, wanda in suka zo za su yi mana recycling wayannan abubuwa. Abin da kawai zaka, wallahi zaka sha mamaki idan ka ga abin da muka gani a yanda suke a Kenya, yanda suke cycling din shara da gwalan shara da za a je a busar. Kaga kamfani ne ƙarami, duk sharar da za a tara a cikin garuruwan nan, cikin garin birnin Nairobi da other wurare da muka je, ko wani gari da muka je Kisumu, garin su Obama ɗin nan, haka suke tattaro wayannan abubuwan su kawo wannan kamfanonin. Sun yi plan plan kamar yadda zaka ce branch branch na jaja. Idan an yi su ware ledoji da suke ciki wanda ka san dama ba taki za su zama ba, sauran kayan da kulan shi za a busar, a kyafar da shi, a ƙara masa wani sinadarai, ba kuma wai sinadarai irin wanda kake zato na, a'a, sinadarai ne wanda za su hana wani kamar shiga ƙwayoyin cuta ciki, dan a je a sa direct a gonaki. To haka da muka je a ƙasar India ma, za ki ga dagwalo irin na yanzu kamar yan lemo ɗin nan da muke da shi, in ka je wajen za ka tarar da irin Yau rubabbun gwanda, rubabbun lemo, duk wayannan abubuwan fa.
Kayan marmari ga sunan da yawa. Mota.
Kuma sun yi tasu da
Of course, idan da za a tara su, gyarawa ake ba. Akwai abin da muke cewa vermicompost. Compost ɗin ma da ake kala kala ne, shine wanda irin za a iya samu daga nau'o'in irin wannan abubuwan.
Takin gargajiya.
Takin gargajiya, a je a kyafar da shi, a busa kuma su kai. Yanzu ko ka san cewa a duniya wannan ma magana takin da Alhaji Sha'ibu yake ta magana, duk an fara baya baya da shi, an koma abin da ake cewa organic agriculture. To ko yanzu a nan Kano, gajeren misali, a nan in ka je Shoprite, akwai kayayyakin da ake kawa daga neighboring local government, irin akwai masu hali da suka bubbuɗe gonaki da ake yin tumatirai da tattasai a screen house. A cikin screen house akai. Alhaji Sha'ibu ya sani.
Ba da takin gargajiya.
Idan aka ta takin ba za a taba sa maka wani NPK ba, babu magana NPK, ba magana urea, a'a, tsagwaron takin gida ne ake kawo. Kuma duk abin da za a samar a nan, idan aka ɗauko shi aka kawo shago, kuɗinsa daban ne, ya fi tsada ma akan, domin ko yanzu turanan in ka zo in ka ce organic, wannan is organic, to su fa sun fi son wannan akan wanda za a ce normal taki.
Takin
Ai shi bai da kyau.
Gonaki da suke kewayen Abuja, mun je mun gani a Kubwa, mun gani a Gwagwalada, irin masu kuɗi da suka bubuɗe irin wa'annan ne.
Amma dakta, tun takin zamanin nan yana da wani alfanu, duk da cewa yana da matsalolin shi, yaya dan adam shi akan kanshi, kamar alal misali, zai inganta? Yanzu idan alal misali ko da nan titin Sharaɗa ka bi, kana bi ta nan kaɗan yi gaba kaɗan, zaka ga akwai kamfanin nuka ƙanana ƙanana na yara matasa wanda suke recycling, amma mafi yawanci su kuma robar suke ɗauka, ita ake gyara, domin ita ce take zama kamfanin nukan nan da suke yin wasu kamar robar ruwa da sauran suke buƙatar ta, ko kwalabe da sauran, to su aka fi gyarawa. Abin da zai ja ba a zancen takin. Sai takin shi zai fara zama dukiya, ya fara zama wani abu da alal misali zai ta yaya alal misali kake ganin dan su manoman mu za su yi wa wannan takin gargajiya su inganta shi su samu yabanya mai kyau?
To yanzu da kika maganan nan area Sharaɗa, idan ban manta ba mun yi wani program da muka yi maganar wannan role ɗin gwamnatin da still akan industries. Wannan ina tabbatar miki Aisha, idan za mu buɗe shi yanzu kuma sai mu shafa awa 2.
A mu je maganar taki kawai.
To, kin ga akan magana takin nan, dole ai magana ita ce wayannan industries ɗin da kike magana a nan. Ai dama muna magana ne akan cewa gwamnati ta shigo ta taka rawa wajen buɗe irin wayannan masana'antun. Muna da wannan sharar, muna da wannan dagwalan na da kasuwar nan ta yan kaba, ta kayan gwari nan da ake, duk irin wannan abubuwan da ya organic. Gwamnati ta buɗe Ta kawo su yanda in an buɗe industry wayannan abubuwan ba za su zama waste ba. Yanzu fa gaba da ina ga miki, wallahi an yi wannan statistics cewa sharar da ake tarawa a Kano wallahi ta isa a samar da takin da abin da za a samu na amfani yana da yawa.
To, na ga Dakta Amina Halima kina son kace wani abu akan kari kan abin da Dakta Aminu
Na takin nan ba, kamar kika yi magana irin ya za a yi ma ga irin sharan nan da ake samun su. Kin ga yanzu abin da ake cewa awareness creation ko irin faɗakarwa.
Awareness, faɗakarwa, a faɗakar da mutane.
Yanzu manoma da yawa za su iya yin takin gargajiyar nan fa a gidajensu.
Shi ne abin da za mu so mu jima.
Eh, tunda ke ga akwai da ake yi, kamata a ce an sami yanayi ko da su baturan malaman gona ko ana haƙa rami, ka ɗebo waɗannan shara da wane ne a zuba a ramin nan a rufe.
Malaman gona. Sharar da gwalan
Sharar wace iri amma?
Kowace iri Ta gida, abu da ba ma so kawai kamar leda da ake ciccire iya ledodin ne
ta gida. Amma dai cire ledoji
Da gwangwanaye.
saboda su ba sa narkewa.
ba za su narke ba, ba za su ruɓe ba.
Amma da shara da wasu alayyaho da kika yanke da wane ne da kashin dabbobin, akwai yadda ake koyarwa. Maybe za ku iya samo lokacin da za a zo a koyar da yadda ake haɗa wannan takin gargajiya wanda kowa ma zai iya yi. Yadda za ka haƙa rami, zurfin ramin, ka zuba kaza, ana zuba ruwa, ana sa hannu, ana jin temperature ɗin, zafinsa.
Ana yayyafa ruwa ba.
Daga farko har ƙarshe akwai matakan da ake bi har a haɗa wannan
Taki.
Compost.
taki ɗin, wanda idan ina nan area ina kuma son wanda zan iya zuwa wajen su kamfanin sharaɗin nan ko in ɗebo ko in ba yara kuɗi su ɗebo mun a amalanke in zo gidana idan na koyi yadda ake sarrafawa in sarrafa. Kuma yadda muke sarrafa muke yin takin nan namu, idan muka yi shi fa ba wanda mutane misali manoma suke ɗiba su kai gona muna zancen wai wannan nitrogen ɗin yana escaping ba.
Eh.
A bai idan muka koya maka yadda za ka yi compost ɗin nan, da za ka yi curing ɗinsa, kyafewa ko if you yi curing ɗinsa ya bushe, akwai da za ka ajiye shi lokacin amfani da shi za ka amfani da shi ba tare da ya losing wannan nitrogen ɗin ba.
Ya fi yawa.
Ɗaya kenan. Ina son magana akan ɓangaren da
Malam Bala.
Malam Bala.
Malam Bala akan da wannan bayan gidan nan da ake zubarwa, ake ɗiba, ake taki da shi.
Na gida, bayan gida.
Eh, abu biyu ne, risks and potentials na amfani da
Wannan
Bayan gida.
bayan gidan nan a wajen noma.
bayan gida.
Na ɗaya, manomi yana amfani da wannan ne wai ya samu sauƙin taki. Quite okay, akwai sinadaran da suke ciki wanda shuka ke iya amfani da shi ya girma, amma kuma akwai risks,
To, akwai hatsari.
akwai hatsari. Hatsarin nan akwai na shi manomin da yake amfani ko ya yi amfani da wannan takin. Akwai hatsari hatta ƙasar da aka yi shuka a kanta tana da nata hatsarin. Environment, akwai hatsari,
Muhallin.
Muhalli.
muhallin, uwa uba abin da aka shuka.
Yes.
Ƙwayar.
Zai iya biyo jiki.
Abin da aka shuka, da za ki ɗauki tumatir kamar yadda ake yi a lambu da ake amfani da irin wannan, hatta ruwan na waste water, bayan an sa wannan takin kuma amfani da ruwan
Ruwan gwalo.
Da gwalo haka na kwata.
Ruwan a yi ban ruwa, ruwan kwata, a yi ban ruwa. Duk tumatir ko kayan lambun da aka yi amfani da su, ki ɗauke su ki je ki analysis a lab, za ki ga da matsala.
Wace irin matsala, Dakta?
Cuta.
Ya yi kore fatau.
Ya zama abin da ake cewa contaminated.
Salad ne. Contaminated.
Ya gurɓata.
Ya gurɓata. Idan ka ci za ka iya zawo. Akwai wani abu da ake kira, I don't know, ban san zan fassara shi ba, blue eye syndrome. Irin ko mai ciki ta ci ɗan da za ta haifa so akwai health risk na health, akwai risk na environment,
Ido.
Eh, akwai na muhalli, akwai na
Muhalli ba, muhalli
muhalli, akwai na
lafiya,
na lafiya.
lafiya shi manomin da abin da aka shuka
sannan akwai na ƙasar. Eh.
Ƙwarai.
da ita kanta ƙasar. Yanzu abin da na faɗa kamar ƙasar shuka, ruwan da ake irrigation, ake ban ruwa.
Ban ruwa da shi.
Wasu daga nan Sharaɗa Industry suka taho, wasu daga asibitin Nasarawa, daga asibitin ina ne suka shiga. Akwai abin da ake kira heavy metals, wasu sinadarai ne wanda suke wa ƙasa illa, suka to a cikin wannan ruwan, aka zo aka yi ban ruwa da su,
Da su.
Kuma ya shiga cikin al'umma.
kuma ya shiga ciki. Saboda za ki ga shi yasa muke encouraging mutane inda abincin nan lambu menene, tumatir, alayyaho da salad da za a ci a gida ne, mata su koyi yadda za su shuka a tukwane a cikin gidajensu.
Wani. Tukwane a cikin gida.
Ki shuka albasa, I mean salad A tukunya ko tumatir ko tattasai a cikin tukwane a gidanki, ki kuma yi amfani da su, ki ɗibi ruwan gidanki ki ban ruwa.
Kamar yadda ake shukar fulawa kenan a yan
Exactly, yadda za ki ga fulawa a tukwane, haka za ki ga tumatir a tukunya, ki ga tattasai a tukunya, ki ga ataru a tukunya, ki ga bitter leaf, water leaf, duk ganyayyakin nan, alayyahon nan, Shuwakan nan, duk za ki yi su a tukwane, kuma ki ɗibi ruwan gidanki ko ruwan rijiya ko ruwan tuka-tukan nan.
Shuwaka.
Eh, so ki ga you are sure abin da za ki ci. Amma da yawa na ga miki masu ci irin wannan kayan marmarin da ake Na lambun nan, akwai hatsari ta tare da wani.
na lambu ba. Musamman Aisha, shi yasa na ce miki da Malam Bala faɗa, na ce za a iya yi, ba za a iya yi ba, because irin to abin da Halima ta faɗa, Dr. Halima ta faɗa shine because in aka ce za a shiga cikin abin yana da faɗi.
To amma dakta, a gurguje, akwai magana da shi a Alhaji Shaibi bai ba na so a wuce ta, batun da ya na cewa fa suna fama da cututtuka wasu iri, musamman a shinkafa, wanda ya ce yana buƙatar alal misali ko jami'oi ku samar da
Eh, na masa maganar ko rust ne, tsatsa, ya ce a ba ita ba ce, ya ce a ganyen ya. To abin da nake so in ji a ganyen kuma, na ji yanda ya faɗa, ya ce Yana yellow.
Yellow ya ce.
To yellow shine ina son in tantance ne cewa a dalilin sinadarai ne, domin shi kansa wannan yellow da zaki gani a jikin ganye kala-kala ne, nau'i nau'i ne, kuma kowanne idan ya faru to yana danganta wannan abin da rashin wani sinadari. Misali, in a jikin ganyen, a jikin tsinin ganyen, tips ɗin ne yake ganin yellow, akwai yanayin abin da ƙasar ta rasa. Idan a jikin abin da muke cewa blade ɗin ganyen ne, kamar a jikin tsayin ganyen, gefensa, haka ne. Idan gaba ɗaya ganyen ma a'a, na ƙasa ne tsofaffin suke da yellow, amma na sama ba su da shi, akwai abin da ake nufi. Idan kuma na sama ne, ma'ana yaran ganyayyakin da suka yi su ne suke yin yellow, na ƙasa daidai suke, shi ma akwai yanayinsa. Shi yasa to kin ga irin wannan yana buƙatar, shi irin wannan abin yana buƙatar abin da muke cewa diagnosis, sai an je gonar an gani a fili. Baka isa yanzu kamar yadda ya faɗa mu yanke mu ce a'a kaza ne. Zai iya yiwa rashin nitrogen ɗin ne, ko ba sinadarin nitrogen kamfa, ko zai iya yiwa magnesium ne babu, ko zai iya, duk akwai sinadarai kala-kala, kuma kowanne idan babu shi akwai yadda shuka za ta nuna tana rashin wannan abu. To shi yasa dole sai an yi abin da muke cewa diagnosis. Akwai expert irin na ɓangaren da muke cewa crop protection Eh, su zo gonar su gani shin menene, wani irin nau'in kalar yellow ne, sannan in an gani
Sai an bincika ke.
A wani gefen.
A wani gefen ganyen yake, a tsinin ganyen yake, ko a jikin blade ɗin ganye, ko a ganyen sama ne suke, ko ganyen ƙasa. Kowanne akwai yanayin abin da yake nuna cewa babu shi. Amma ka ce kuma tana watsuwa daga wannan ta koma kan wannan. To kin ga zai iya yiwa in ma daga sinadaran ne, kaga Malam Barau an do magana, za ta iya yiwa a ariyar ƙasar wajen abin yake fitowa, yana manifesting, yana fitowa a jiki.
Sannan Akwai ƙarin bayani, dokta.
Na kana so ka ce wani abu.
Yawanci akan sami alamun cututtuka amfanin gona bisa wasu dalilai bayan na cuta din. Akwai kamar da wanda ka faɗa ɗin, akwai yanayin ƙasa ɗin. Sannan a magungunan da ake amfani da su wajen feshi, akwai wanda in ka fesa, yanayin ƙasar yana da wani sinadarin, in suka haɗu sai su shafi amfanin gonar ka ya canza. Sannan shi kansa iri akwai wanda yake kamar tsatso da kai magana. Ai a shinkafa misali ita take yin tsatso, akwai da yawa da ba sai yanzu manoma sun sani, sun saba, in dai ka shuka shinkafa da suke cewa kwandala, sai wahala ka shuka ta bata yi tsatso ba. Amma akwai wacce suke cewa wita, da wahala ka ta yi tsatso. So akwai irin waɗannan abubuwan da alaƙa
Da su faro ko?
Yawa, ita wita ta matsalar
A kan mu matsalar, barin ƙarasa sai ka ji. A bayan wannan akwai wato matsala ta laima ruwa. Ga shinkafa yawanci in dai akwai toka da yawa a wuri, su taimaka wannan yalan ganye, musamman in ya zama babu isasshen ruwa. Shi yasa za ga shinkafa wadda aka yi ta a fadama ko fako, da wahala ka samu irin wannan, amma wadda take tashi a jibanci gona gona, za ga dannan, za ga can yayi yalo, can yayi yalo. Wannan yana da alaka da irin takin da aka zuba na toka da abu. To duk irin waɗannan suna daga cikin abubuwan da ya kamata kuma manoma ku sa ido ku riƙa lura. Kuma abin da nake faɗa zan da maimaita, idan ka ga wannan Kira malamin gona wani kusa da kai.
Shine babban
Ya zo ya gani.
Malam da Allah zo ga wannan ya za a yi. Na san a tsarin malaman gona zai iya baka shawara ɗaya cikin ukun nan. Ko dai kai tsayin ya gane ce a sa kaza. Ko kuma a ya ce to wannan ciro min ita.
Baran kai a duba.
Bari kai ma binciko ma.
Eh,
Ko kuma ya ce a bari zan kawo maka masani ya duba.
ya zo duba.
Ɗaya cikin ukun nan zai maka insha Allah. Da haka duk sanda ga irin wannan ɗan uwa manoma a riƙa tuntuɓar malaman gona domin neman ƙarin bayani.
Na'am.
Malaman gona nan zaman ku suke kuma don ku suke. Kuma ina tabbatar muku cewa duk inda malamin gona yake ko na wace hukuma ne a shirye yake sauraron manomi.
Masha Allah. To akwai
To malam Bala, ina ganin ka gaya masu sauraron hanyoyin da su dan tuntuɓe mu musamman dai yau za mu so a ce a'a, ai ba wanda suka saba kiran mu yau da gobe ba.
tun da kika zauna nan suke ta bugowa.
Ina ƙara faɗa, za mu so a ce manoman ne suka kira mu wanda suke da tambaya ko suke neman ƙarin haske kan wani abu, ka ba su hanyoyin da su tuntuɓe mu su ba da gudunmawa a cikin shirin. Za mu so dan Allah ku ba manoman dama su kira domin su yi tambayoyi ko kuma ƙarin shawara ko ƙarin haske kan abin da shafi noman da damuna bana.
To akwai lambar mu 09024414961, 09024414961. To tun ɗazu wani bawan Allah ya turo da saƙo yake cewa shi wani taki ne zai ba da amfani mai yawa. Ya ce ya wa antinsa Dr. Halima barka da zuwa da kuma malaminsa Dr. Aminu. Ya ce sunansa Awal Musa Kundila.
To godiya muke. Godiya muke. Okay.
To ga kira nan ana ta yi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Gona ta yanzu ma ni nake muku waya.
Na'am.
Ba. Gona ta nake muku waya a Dawakin Tofa.
To muna jin ka.
Na gonarsa yake waya a Dawakin Tofa, muna jin.
A gaban kuma na ji daɗin wannan shirin naku, ɗan gidan jikin mu waya ke saurara ana yin harkar noma. Na ke zan yadda wani irin su yi ba. Wannan zai da kuke musamman zan san irin da abin da ya damu manoma ɗin nan. To ni abin da ya da Allah ya sa musamman ayyan mun ba samu aka daina amfani da kariya sai ka da sauran kuma wallahi akwai sauran mu. Wannan shi kuma abin da ya damu har yanzu da hannu nake komai da hannu na nan kai kuma zai sa ba su da saboda aiki ya wani ba da saboda haka wannan taimakon muke nema a mana. Sannan kuma aikin shinkafa na wurin ake cewa musamman masu yin shinkafa suna a ba su shawarar cewa su dinga yin tafi na su ba shinkafa. Domin yanzu ni ko shinkafa ta yi kamar sati 3 na riga na yi daga ruwa ya zo ta dasa ci gaba kawai zaki.
Na'am.
Amma aka ce a sannan zan shuka ta kuma kaga zan ke akwai sauran magana.
Haka.
Eh, wannan shi ne abin da nake so ba da shawara kai suna na Babu Sani Babu da ya.
To madalla. Muna godiya.
To muna godiya. Ina ganin akwai tambayar da shi Awal Musa Kundi dai a gurguje za a amsa masa, wani taki ne ya kamata a ce sun yi amfani da su manoma domin su sami yabanya mai kyau a bana.
Okay. To ga me kenan?
Taki yake faɗa, a ba su shawara wani irin taki, wata takin gargajiya ko kuma na zamanin da ya shi za su koma wa dai don dole ko mun
Eh, ai in an ce taki
A ai kusan dole dai sai an haɗa.
tsadarta.
Sai an haɗa biyu in ana son ganin ingancin abu.
Ko kuma
To Dakta, a gurguje bari mu ce masa shi taki ya danganta da amfanin gona da ka noma.
Shine wanda za ka yi yawa.
Idan masara kai kake so ka samu amfani mai yawa, kana buƙatar kamfa da yuriya.
Area
Adadin da zaka sa ya danganta ga girman gonarka.
gona ka ƙwarai.
Kuma shawara nan shine idan za ka yi masara, in sun samu ne a ce an kai takin gargajiya da yawa gurin, zai sauƙaƙa maka yawan takin da zaka sa yanzu.
An sa da wuri. Takin da za ka yi ƙwarai kuwa.
na da ga tsada.
Idan dawa ce za ka yi amfani da kamfa da yuriya, shi kuma bai kai yawan na masara ba. Haka in shinkafa ce kana buƙatar kamfa da yuriya. Amma idan waken soya za ka yi ko farin wake ko gyaɗa, ba ka buƙatar yuriya ma tukuna.
Sufa. Area ma babu.
Kamfa kuma da kake buƙata sai in gonar ba ta da takin Hausa sosai, shine za ka nemi kamfa ɗan kaɗan ake sawa sati 2 ko sati 1 da yan kwanaki, ya danganta ga irin lemar da aka samu da fitar abu, sai a ɗan sa kaɗan, daga wannan ba a daɗawa.
Ƙwarai. Ɗan kaɗan ake sawa, yes. Kwana 10 haka. Eh. Ba ƙara.
A taƙaice wannan shine hanyoyin da ya kamata ka bi ka yi amfani da taki kuma ka san amfani mai yawa.
Ƙarin bayani shine su kamar
Mun ɗau wannan bari mu. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum. Sunana Isa Ibrahim Hukuma.
Na'am Malam Isa.
Yawa. Da farko dai ina muku fatan alkhairi.
Mu ma muna yi maka.
Yawa. Game da
Layin sa ya yanke.
To ina ganin kamar za a Dakta.
Yawa, so ƙarin bayanin da nake so in shine kamar yanda Malam Baro ya faɗa, nau'in irirrika irin su gyaɗa, Waken suya da farin wake, su dama kamar yadda muke faɗa suna da wannan halittar da Allah ya musu da suke iya sa takin kamfa na nitrogen ɗin nan. Shi yasa ba a so a sa, ba magana a sa urea.
Ba sa buƙata.
Eh, babban abin da ake so da farko shine in dai har irin su zaka yi, to ka yi abin da zai bunƙasa saiwoyin su su baje. Shi yasa muke cewa a sa takin super ko super phosphate. Shi ana samun single super phosphate ko triple super phosphate, wanda aka samu shi ake sawa. Shi ma ya danganta da faɗin gonarka, iya adadin da za a ce ka sa, buhu nawa za ka sa. Shi yana taimaka musu wajen saiwoyinsu su buɗe saboda a samu wannan kuraje-kurajen root nodules wanda za su iya sa maka takin kamfa a ƙasar. Wannan shi ne.
Ina gana akwai wani sako mai muhimmanci. Murjana Tudiri ce tana mana fatan alkhairi, ta ce to su matsalar tsaro a yankin su na Zuru shine abin da ya addabi noma a yanzu haka. Ta ce wallahi mu manoma wanda muke wannan yanki da muke sauraro yanzu haka kuka muke yi ma na tunanin yanda za mu yi a damunar bana. To amma kiran mu ga hukumomi shine inda suke da damar su fita su yi noma, don Allah da Annabi a sa musu hannu da tallafi na takin zamanin nan domin su samu su yi noma, mu kuma mu samu abincin cikin sauƙi.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
To Allah ya sa mu dace wannan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. An yi lafiya?
Alhamdulillah.
Don Allah ni sabon manomiya ce a Jigawa. To don Allah ina son bakin nan ko za su iya bani gurin wanda zan je a Jigawa na samu malamin gona. Don gaskiya wacce shekara na fara kuma guri na sandy soil ne a gurin.
To, ga mana To baki ga mana sunan ki ba da garin ku, ai Jigawa tana da faɗi.
Ok, to ni suna na Fatima da Umar, ina Kano amma a Jigawa gaskiya nake noma don ni yar Jigawa.
Jigawar a wani ɓangare?
Bangare.
Ƙaramar hukuma.
A Ringim take.
A Ringim.
Me wayo ce wannan, ta san inda ruwa yake.
Ringim, Ringim. Na yi program na fadama yanzu.
To. Amma ba dan wani abu ba da sai in ce Ringim ta yi boda da Gabasawa ko? Ta yi boda da Zakirai. Muna da akwai babban malamin gonanmu, Ibrahim Da'u Joda.
Ibrahim Da'u Joda.
Joda. Wannan gaskiya malamin gona ne mai hazaka. Yau mai kwazo kuma idan za ki iya karasowa daga Ringim kusa ne. Kun yi iyaka da Gabasa da Yauwa, to yana nan shi wannan Ibrahim Joda kwararre ne.
Ai, a Kano ma take za ta tafi Ringim.
Kuma kusan kuma yana dilin da nau'in irirrika kala-kala, tun daga kan abin da muke cewa cereals irin su shinkafa, dawa, waye, har zuwa legumes ɗin, waken soya, gyada da farin wake. Idan da za ta samu a nan cikin garin Joda yake, ba mamaki, ban san yadda zan bada, sai mu iya bata contact din shi.
Eh, to
Sai za ta iya neman sa, zai iya taimaka mata.
Tana iya zuwa akwai da kuka bayar.
Bayan bayan wannan
Ita tana kiran ma ai sunan
Yawwa.
Aisha, idan ma shiga Jodan zai ɗaukar mata lokaci, duk wanda zai je Ringim ai ta ƙofar na da yake wucewa.
Ta ƙofar ƙwarai kwa.
To ki shiga hukumar na da mana ki nemi akwai Malam Ibrahim Halilu.
A na 'yan
Malam Ibrahim Halilu, eh, ƙwarai.
A nan na da din.
Yes.
Shi ma zai iya haɗa ki da shi Ibrahim Joda.
Ibrahim Joda, eh,
saboda Malam Ibrahim Halilu a nan technical department yake na nada, kuma ƙwararre ne a harkar ayyukan gona. Zai baki shawarwari kuma zai haɗa ki da malamin gona mai kusa da ke yadda za ki same shi.
Kuma na da tana nan da an wuce tashar 'Yan Kaba.
Jikin tashar 'Yan Kaba.
Shi kansa dama ai dalilin sa shi wannan Joda din kenan, saboda ba mamaki a Ringim ɗin kaga in zai iya zuwa.
Zai iya
ya je ya ga gonar ya bata shawarwari, domin gaskiya kamar yadda na faɗa manomi ne mai hazaka.
To, lokacin mu ya riga ya ƙare, dole a nan Muna godiya ƙwarai da gaske Dr.
Masha Allah.
Aminu Hassan da Aminu Alhassan Fage, mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode a Alhaji Shaibu na iya, mun gode ƙwarai da gaske Alhaji Barau, a wajen ita kanta Dr. Halima Muhammad Isa.
Godiya nake.
Da abokin aiki Marasa da mu da ku Amina Gamba da Mashi da Bello Mahmud ke muku fatan alkhairi.
Bala Nasir.
Bisalam.
Duniyar mu a yau.
Social media kenan, Instagram har ma Facebook, har a wajen magan Da ilimantarwa Kuma ku samu nishaɗi.
Duniyar mu a yau. Duniyar mu a yau. Duniyar mu a yau.
Duniyar mu a yau, al'umma da kan za mu gyarawa.
Duniyar mu a yau. Shirin Freedom muryar jama'a FM da faɗakarwa ga al'umma, nishaɗi har ilimantarwa.
Shirin mu zai zama ko sati kwana huɗu muka ɗiba.
Duniyar mu a yau.
Da Litinin da Talata.
Duniyar mu a yau.
Da Laraba Alhamis.
Duniyar da faɗakarwa ga al'umma, nishaɗi har ilimantarwa.
Freedom. Pop. Freedom, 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 freedom.
Freedom Radio.